Kainuwa 24.
Kainuwa da shan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato a cikin fafutukar neman ƙwatar 'yanci a hannun 'yan bindiga, 'yan Sokoto ko kuma talakawa a jihar Sokoto sun fara ɗaukan wasu matakai da hannunsu ba tare da hukuma ta shigo al'amarin ba. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku kasance zuwa ƙarshen wannan gajeren bidiyon domin ku san cikakken abin da ya faru. Mazauna yankin Sokoto ko kuma jihar Sokoto sun hallaka 'yan ta'adda guda shida, sun kuma ƙone gawawwakinsu ƙurmus. 'Yan ta'addan sun gamu da ajalinsu ne bayan da suka hallaka wasu mutane guda biyu da suka sace a jihar ta Sokoto. Rahoto ya bayyana cewa 'yan bindigar sun ƙi karɓar kuɗin fansa bayan sace wasu mutane guda biyu. Mazauna garin sun yi wa 'yan bindigar dirar mikiya inda suka hallaka su suka kuma ƙone gawawwakinsu. Aƙalla 'yan ta'addan guda shida ne waɗanda aka fi sani da 'yan fashin daji mazauna ƙauyen suka kashe a garin Tangaza na jihar ta Sokoto, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. An rawaito cewa 'yan ta'addan sun sace mutane biyun ne a garin tare da yin watsi da tayin kuɗin fansa a makon da ya gabata. Bayanai sun ce duk da haka 'yan bindigan sun ɗage kan cewa sai sun kashe waɗanda suka sace ɗin don ɗaukar fansa kan hare-hare da sojoji ke ci gaba da kaiwa a maɓoyarsu, kuma sun yi hakan ne domin wannan fansa. Cikin fushi da kisan mutanen guda biyu da aka sace, wasu mazauna garin da 'yan banga suka shiga dazuzzukan don neman waɗannan 'yan ta'addan. Wani mazaunin garin ya zanta da jaridar BBC da ya nemi a sakaya sunansa, ya ce 'yan bangan sun bibiyi maharan guda shida a maɓoyarsu inda suka cafke su suka miƙa su ga 'yan sanda. A cewarsa, dubunnan mazauna garin suka yi tururuwa suka nace a basu 'yan ta'addan su kashe su. Lokacin da 'yan banga suka kai su ofishin 'yan sanda, mutanen sun yi ƙoƙarin ƙona ofishin 'yan sandan suka kore su. A cewarsa, bayan hakan sai gungun mutane suka yi wa 'yan ta'addan dirar mikiya tare da ƙona gawawwakinsu. A lokacin da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Sokoto, ASP Sunusi Abubakar, ya tabbatar da faruwar lamarin. Babban hafsin sojin ƙasa Laftanar Janar Faruk Yahaya ya ce za a bi da 'yan bindigan masu tayar da ƙayar baya da masu garkuwa da mutane cikin yaren da suke fahimta. Ya bayyana hakan ne a ranar Laraba 15 ga watan Satumba yayin da yake bikin rufe wani taro da babban hafsin soja ya haɗa kashi na ɗaya da kashi na uku a Abuja, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. Kalaman shugaban sojojin sun fito ne a yayin da yake samun ƙaruwar hare-hare daga 'yan bindigan a faɗin ƙasar, wanda ke haddasa kashe-kashe da sace mutane. Yahaya ya ce sojoji na ci gaba da jajircewa kan aikinsu na tabbatar da zaman lafiya da tsaro a faɗin ƙasar nan. A baya kun ji cewa ma'aikata bakwai na ma'aikatan kiwon lafiya na ƙananan hukumomin Kwami da kuma Billiri na jihar Gombe a halin yanzu suna hannun 'yan sanda saboda karkatar da.
Karkatar da gidajen sauro guda 5,450 masu magani a jiki da ake rabawa kyauta ga al'ummominsu. Gwamnatin jihar tare da tallafi daga Asusun Duniya da shirin kawar da zazzaɓin cizon sauro su ne masu tallafawa wajen rarraba gidajen sauron kyauta, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Habu Dahiru, ya faɗa a wani taron manema labarai a jihar Gombe a ranar Asabar cewa an cafke waɗanda ake zargin ne a ranar 10 ga watan Satumba. Waɗannan al'amura da suke ta faruwa a wannan ƙasa tamu ko kuma arewacin Najeriya waɗanda suka ƙici suka ƙi cinyewa, kuma wannan abu yana faruwa ne inda za ka je an takurawa yankin da musulmi suke rayuwarsu a ciki, wanda wannan abin dai ya zama sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, bisa ganin yadda abubuwan ko da yake ana cewa wannan lokaci ana musu dirar mikiya waɗannan 'yan bindiga. Da fatan Allah Ubangiji ya kare al'ummar musulmi kuma ya ƙara tsare mutanen arewacin Najeriya, domin rayuka kawai ake salwantarwa, an hana yankin samar da ilimi ingantacce inda za a samu a kai ga gaci, wanda har yanzu a guri ɗaya kurin muke zirganiya, wanda ya hana arewacin Najeriya samun matasa gwaraza a fagen ilimi, wanda ko ta ina aka bullo za a yi ƙoƙarin ganin an daƙile harkar ilimi da sauransu. Wanda za ka ji an ce an dira makaranta an ɗebe ɗalibai har ɗaruruwa, wanda yanzu suka ƙara fito da wani salo, za su je su kwashe kafatanin malaman makarantar, wanda za su buƙaci miliyoyin kuɗi. Daga zarar ana cinikin aji nawa za a daidaita a basu, sai su yi wuf su ƙara zuwa su ɗebe ɗaliban wannan makaranta dai da suka ɗebe malamansu. Wannan al'amari dai sai dai mu ce Ubangiji Allah ya shigo al'amarin, kuma Allah ya kare sauran al'ummar arewacin Najeriya da suke fuskantar waɗannan ƙalubale, wanda za ku ji a 'yan kwana-kwanan nan an dirar musu a jihar Zamfara, inda da suka ji matsi Zamfara zuwa Katsina, inda da suka ji matsi suka fara zirarewa zuwa dazuzzukan jihar Kaduna domin ci gaba da gudanar da ta'addancinsu, wanda hakan ma ta sa aka juya akalar jami'an tsaro Wannan daji.
Tsaro.
Da fatan Allah ya ba wa jami'anmu nasara.